السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. شغفتنا بأن جعلتنا خير أمة أخرجت للناس، وأرسلت إلينا خير رسول أرسلته للعالمين، وأنزلت عليه البينات والهدى تبيانا لكل شيء، كتابا فيه نورا وحياة. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, barkamu da safiyar Talata, 17 ga watan, safiyar Laraba, 17 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1445, 27 ga watan March, meladiya 2024. Muna roƙon Allah ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarin mu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka mana ƙarshen rashin tsaro da yake damu mu a wannan ƙasa ta mai albarka, da kisa da garkuwa da mutane. ‘Yan uwanmu a ƙasan Palestine, a Gaza, Allah ka kai musu agaji, da sauran ƙasashen musulmi. Idan ba manta ba, jiya mun kwana aya ta 5 a wannan sura mai albarka, Surat Yunus. Sura take karanta da tsantsan tauhidi, kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala da mai da al'amari zuwa gare shi. Jiya mun kwana aya ta 5, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah shine wanda ya sanya muku haske, wata rana ta kasance mai tsananin haske, wal qamara nuran, kuma ya sanya wata shi ma da nasa hasken, wa qaddarahu manazila, kuma Allah ya kaddarta masa masaukai inda yake sauka, lita'lamu adada sinina wal hisab, domin ku yi amfani da waɗannan ayoyi guda biyu, rana da wata, ku san adadin shekaru kuma ku yi lissafi na kwanaki da sauran abubuwan suka shafi rayuwarku. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. Allah bai halicci duka waɗannan abubuwa face da gaskiya. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Yana rarrabe ayoyi da bayanin su ga mutane masu sani. Za mu tashi aya ta 6. Allahu tabaraka wa ta'ala ce: inna fi ikhtilafil laili wan nahar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Bayan da Allah ya ja hankalinmu zuwa ga rububiyarsa ta hanyar nuna mana rana da wata da kuma saukansu, sai kuma ya sake jan hankalinmu zuwa ga wata ayar. Cewa inna fi ikhtilafil laili wan nahari, hakika cikin sassaɓawa, saɓani, sassaɓawa da ake samu na dare da yini. Wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Kullum haka ake. Wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi, da kuma abin da Allah ya halitta a cikin sammai na rana da wata da taurari da al'arshi da mala'iku da sauran halittu, wal ardi, da kuma abin da Allah ya halitta a cikin ƙasa, wannan mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari da iska da duwatsu da sauran halittu da ke cikin ƙasa. Allah ya ce la'ayatin, lalle akwai abubuwan jan hankali, akwai abubuwan lura, liqaumin yattaqun, ga mutane masu tsare dokokin Allah. Duk wanda suke jin tsoron Allah sun san akwai ayoyi. Shi yasa a Surat Ali Imran a ƙarshe yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Lalle a cikin halittar samai da ƙasa, watan a cikin sassaɓa da ake samu na zuwan yini da dare, wannan ya zo, wannan ya tafi, akwai abubuwan lura ga mutane masu hankali.
Masu hankali su ne almuttaqun, ay alladhina alqaumun yattaqun, su ne mutane masu tsoron Allah. To wannan shi ma jan hankali ne. Sai kuma ya ce, innal ladhina la yarjuna liqa'ana.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Innal ladhina
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika waɗannan da ba sa fatar haɗuwa da mu lami lafiya. Ba wai akwai wasu na fasarce ba sa ma tsammani, kenan sun yanke tsammani za su haɗu da Allah. Ba sa fatar haɗuwa da Allah, bi ma'ana ba su yarda za a haɗu da Allah ba. Ko kuma a'a, la yarjuna liqa'ana, sun haɗin sun san za a haɗu da Allah ɗin, amma kuma ba sa fatan su haɗu da shi lami lafiya, domin duk wanda yake su haɗu da Allah lafiya ba zai yi abin da suke na kafirci ba. Shi ne ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, hakika waɗanda suka yanke tsammanin da haɗuwa da mu lami lafiya, ba sa fatar haɗuwa da mu lami lafiya. Waradu bil hayati dunya, kuma suka yarda wa kan suka samu ainihin yarda da wannan rayuwa ta duniya, suna ganin kamar ba za a tafi ba. Watma'annu biha, kuma suka samu natsuwa da ita. Da mutum ya samu kuɗi, ya samu daula, sai ya manta Allah, sai yana ganin kamar duniyar ba za ta ƙare ba, amma tabbas ƙarewa take yi. In ma ba ta ƙare ba, kai ka ƙare ka batta, ko kuma tana nan gata amma ba ta da amfani gare ka. Ita rayuwar duniya haka take. Ɗayan abubuwa guda huɗu ne. Ko dai ya kasance ga dukiyar ba lafiya, kaga mayanfa ba ta da amfani kenan. Ko kuma ga dukiyar tsufa ya zo, an sama dokoki, kar ka sha madara, kar ka sha Five Alive, banda suga, banda ainihin manja, banda man gyaɗa, banda kaza, banda kaza, banda nama, duk abun daɗin an ce kuma karkace shi. To me amfaninta? Ga kuɗi shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko kuma ya kasance duniyar ka mutu ka barta, ko kuma ta gudu ta barka. Ɗayan abubuwan nan guda huɗu sai ya faru. To menene na natsuwa da ita, menene na miƙa ainihin rayuwarka zuwa ga duniya, ka manta wanda zaka koma ka yi rayuwa permanent? Yanzu idan mutum ya mutu ya shiga kabari, idan saura shekara 1000 ko 5,000 ko ma miliyan 1 a yi tashin kiyama, haka zai zauna cikin kabari har miliyan 1. To amma kuma sai ya zaɓi rayuwar da bata wuce 60 70 ba akan rayuwar da bai san iyakarta ba. Sannan in ma an tsallake kabarin, in baka yi aiki na gari ba, ka mutu kafiri, ka shiga wuta, ka shiga fa har abada. Ta yaya za ka sayar da rayuwar har abada ga rayuwar take ta ɗan ƙanƙanin lokaci? Gashi lokaci na ɗan ƙanƙani ne aka iba maka, sittuna aw saba'un, ko dai shekara 60 ko 70. Ƙalla ma yujazu mi'a, annabi ce kaɗan ne masu wuce 100. In ka wuce 100 ɗin ma ka zama cikin Guinness record. Ce gashi nan ya shekara 100, ya shekara 120, 130, 100, 200, shine highest. To kuma ka zama abun tausayi. To don me za a ce wannan rayuwa gajeruwa wadda za ta ƙare kan lokaci ƙanƙani, za ka yadda ka sayar da ainihin rayuwarka wata ke ta har abada rayuwa mai tsawo, ka sayar da rayuwa mai daɗi akan rayuwa marar daɗi? Domin wannan rayuwar ba ta da daɗi. Ko ku kuna jin daɗinta ne? Kuna jin daɗin ko? Don kuna da ban ga daɗin da ke ciki ba. Haka Allah ya ce mata'un, jin daɗin ƙanƙani ne. Saboda ka je ka bincika menene jin daɗin duniyar. Ka ce ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, tufafi mai kyau, ka shi gida mai kyau, mota mai kyau, mai AC. To AC shi kansa cuta ne. Duk abin da ka ci kuma mai daɗi cuta ne, don sai ka nemi inda za ka zubar da shi. To kaga me daɗin a ciki? In kaga an ka kana bacci aka ce kai wani na hutu, amma ai wahala ya tasa shi baccin kuma ya aje kuma ya sake ɗaukar wata wahala. Da haka gaba ɗaya rayuwar duniya babu wani jin daɗi a cikinta.
Shi yasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu janaha ba'udatin inda Allah azza wa jal, da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro guda ɗaya ba, ba biyun ba, fiffike na dama ko na hagu, ka daga shi sauron shi kansa menene shi, ballantana fiffikensa. To da a ce ta kai darajar fiffiken sauro a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ma saqa min hal kafiru shurbata ma, da kafiri ba zai sha ko ɗigon ɗaya na ruwa ba a cikinta. Amma saboda ba kuma bace ce to kafirai gashi nan na baku, kuma musulmi dan kar ku yi tawaye ku ce na fi son kafirci, bari in san muku don ku ji daɗi yadda za ku bauta man ku samu permanent jin daɗi. To wannan ita ce rayuwar duniya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce watma annubiya, sun natsu da rayuwar da suna samun natsuwa da ita, suna ganin cewa tara kuɗi shine ainihin mafita. Sai ka tara kuɗin gane ba mafita ba ne. Kana ganin gida shine ka sai gidan, ba haka ba ne. Haka motoci, haka gidaje, haka kuɗi, haka duk abin da kake tunanin cewa zai baka nasara, zai baka natsuwa a cikin rayuwar duniya, wallahi ba zai baka ba. Ba inda za ka samu natsuwa sai ta hanyar ambaton Allah. Alladheena amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Su fa masu imani zukatansu na natsuwa ne da ambaton Allah, shine tunanin Ubangiji da bin dokokinsa. Sai ce Allah ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da yi wa Allah da'a ne fa zukata ke samun natsuwa. Kai ma ka je ka gwada gani, da kayi ibada sai ka ji wani daɗi a zuciyarka ko baka da ko sisi. Amma in aka ce gashi ka samu kuɗi amma ka rasa sallar asuba, sai ka rasa yinin me yake damunka. Ga kuɗin amma kuma babu natsuwa, ba kwanciyar hankali, babu mai, babu ainihin natsuwar da ya kamata ka samu, domin ka yi misin wani abu da Allah ya ce ka yi. Shi yasa ya ce su masu natsuwa da wannan rayuwar ta duniya ba sa fatar haɗuwa da muni. Walladheena hum an ayatina ghafilun, waɗanda suka kasance kuma masu rafkana, sun kau da kai, sun rafkana, sun manta da ayoyinmu. Sai ce to masu wannan sifa da aka ambata, ula'ika ma'awahumun nar, waɗannan kam makomarsu ita ce wuta, bima kanu yaksibun, saboda abin su kasance suna aikatawa na sabon Allah. Sai ya ce me?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Innal ladhina amanu, hakika waɗannan da suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka masu kyau, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Allah na shiryar da su da imaninsu. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ma'anarsa shine Allah na ba su haske da imaninsu. Ma'anan yahdihim rabbuhum bi imanihim, Ibn Abbas yake cewa yutuna nuran yawmal qiyama bi qadri imani, za a ba su haske a ranar kiyama gwargwadon imaninsu. Kuma an bato akan siradi cewa za a yi duhu wanda yake ba a taɓa irinsa ba, a ba kowa haske gwargwadon imaninsa da ainihin aikinsa. Shikenan, yawma taral mu'minuna wa mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Ranan da zaga mu'minai maza da mu'minai mata hasken su na tafiya gaba da su da bayan su da gefen su, ko ina haske ne saboda imani. Yahdihim rabbuhum bi imani. Kuma can gefen siraɗi kuma ga mala'iku suna kwantar masu da hankali, suna ce masu bushrakum al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Ku taka a hankali, muna muku bishara, kar ku damu, aljanna ita ce makomar ku da ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta. Zalika huwa al-fawzul azim. Shi yasa idan sun hau siraɗi din suna addu'a, rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji ka saka muna, ka cika muna hasken mu. Shine Allah ta'ala yake magana ce shi kuma ba zai tozarta su ba. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'a, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba da wanda duk suka yi imani tare da shi. Yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ya Ubangiji Suna cewa ya Ubangiji, atmim lana nurana, ka cika mana hasken mu har mu samu mu tsallake siradi. Waghfir lana, kuma ka gafarta mana ko da akwai wani laifi da muka aikata ko ba mu sani ba, kar ka bari siradi ya kama mu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka gafarta mana, ka cika mana hasken mu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Hakika kai mai iko ne akan komai. Daga cikin abin da kake iko da shi shine ka gafarta mana kuma ka cika mana hasken. Shine ma'anar yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ubangijin suna shirye da su da imanin su, ai Allah na ba su haske gwargwadon imanin su. Bayan sun shiga aljanna sai ce tajri min tahtiha al-anhar. Aljanna na wata a cikin aljanna da suka shiga, ƙoramu na gudana a cikin wannan aljanna ƙarƙashinta. Tajri min tahtiha al-anhar, ga ƙoramar ruwa, ga ta zuma, ga ta salsabilu, ga ta madara, ga ta yogurt. To ina sarakunan yogurt? Amma za a yi aiki don a sha yogurt na gaskiyar, ba wancan na wanda za a tatso a yi preservation ba, a'a, wannan tatacce, domin Allah ce zumar ma tatacciya ce. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fi an-nar wa suqu ma'an hamima faqatta ma'ahum. Ba sa zama ɗaya ya Ubangiji. Misalin aljanna da aka yi masu imani alƙawarinta, a cikinta akwai ƙoramu, anharun min ma'in ghairi asin, ciki akwai ruwa, wata ƙoramu na ruwa wanda ke gaira asinin, ba abun da ya shiga cikinsa, ba ai mix nasa da komai, tsantsan ruwa ne. Yanzu duk ruwan da zaka sha a duniya wani abu ya shige shi, ko yanzu aka tatso shi, lokacin da ake saka shi a roba, daga cikin hikimar Ubangiji iska yana shiga tsakani kuma wani abu na shiga. Shi yasa shi kansa ruwan idan aka kowane ruwa in dai seal ne, baka taɓa ganin sa ya cika har zuwa bakin wajen, sai an bar inda zai samu oxygen ya shiga. Wannan seal ɗin da ake bari don saboda shi ma ruwan ya samu kansa, ya samu numfashi. Shi yasa ake barin gap tsakanin murfin da kuma inda ruwan ya tsaya. To kaga kenan akwai abin da yake shiga. Wannan kuma ce ghaira asin. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuma akwai ƙorama, ƙoramu na madara wadda ɗanɗanonta baya canzawa. Kowa ya tabbatar cewa a duniya ka je ka sayi yogurt, kana kaiwa ƙarshen za ɗanɗanonsa ya canza. To amma na aljanna yadda ka fara haka zai ƙare. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma ƙorama ko ƙoramo na ainihin giya wata ke mai daɗin sha ga masu shanta. Kuma la yusaddauna anha wa la yunzifun, ba ta sa jiri kuma ba ta sa su maye, ba ta sa maye kuma ba a ce kar ku sha. Don haka ku yi tasha, ku yi tasha. Allah ya ji kan ƙalara, ya ce wallahi za mu sha. Ya ce ni ne shugaban mashayan aljanna. Eh, ya ce ah, ba ku sani ba, idan aka je ai annabi zai naɗa ni shugaban samari, shugaban 'yan iskan aljanna. Wai shugaban shaɗanan aljanna. Ya ce zan ja gayu kawai, mu je bakin ƙofar gidan annabi mu yi ribas da mashin, mu yi boris, mu yi boris, mu tada ƙura. Ga akwai ƙura ne a cikin aljanna. Ya ce sai mu ce sahabbai aina rasulullah, a ce ai yana ciki. Ya ce to in ya fito ku ce mun yi gidan giya, za mu je mu sha. Sai annabi fito ya ce, wai annabi fito ya ce waye ya ta mana da ƙura? A ce ai su ƙalara. Ce in ƙalara shaɗannun aljanna. Allah ji kan mazaje. So akwai ƙorama ta giya gairu asin lam yataghayyar damu wa anharun min khamrin lallatin lishari. Sai ce wa anharun min asalin musaffa, da kuma waɗansu ƙoramu na zuma tatacciya, ba irin zuman ku da aka tace ba. Ballanta ma zuman Najeriya, ina zancen tacewa a ciki, zuma cike da suga da suga da hanjin ligidi da menene duk aje a saka dan ɗaya a ci kuɗinka. Ga ƙaro duk a saka. Wani abun ban mamaki, ‘yar uwa ta zo man da zuma daga London. Na rantse maku da Allah, zuman nan kamar da ɗaya duniya. Ni dai nace to wai mu shi inda muke baƙaƙe haka halin mu yake baƙi ƙirin. Tatacciya. To amma ta ce wasu a duniya kenan.
Ita waccan ta aljanna ba fa ƙudan zuma ke yin ta ba. Zuma ce ta kun fayakun. Nan kuma zuma ce da ƙudan zuma, kashin zuma ne muke shafa da yawunta. Shi fa ne muke shafa. Hikimar Ubangiji ya sanya ya kharuju min butuniha sharabun. Allah ya ce watan daga cikin cikin zuma wani abun sha yana fita mukhtalifan alwanu, wanda yake da launi daban-daban. Sannan gashi kuma ba da daɗin sha. To wancan zuma ta aljanna ta bambanta da zumar duniya, domin zumar duniya ƙudan zuma ya yi ta. Waccan kuma zuwa ta aljanna zuma ce ta kun fayakun. Za ku san la yastawiyani abada. Shi yasa to Allah ya kawo ƙarshen zancen sai ce shin kaman huwa khalidun finnar, mai wannan ni'imomi da aka ambato din yana yi daidai da wanda zai dawwama a cikin wuta? Wasu quma'an hamiman, ana shayar da shi da ruwa mai tsananin zafi tafasasshe, faqatta am'a'ahum, wanda ruwan zai shiga dinga yayyanke da yana daddatsa masa hanjinsa. Sakamakon ɗaya ne, la yastawun, ba sa zama daidai. To shi yasa a nan sai yake gaya mana ya ce tajri min tahtiha al-anharu fi jannatin na'im, watan ƙoramu na da gudana ƙarƙashin su ‘yan aljanna a cikin aljanna ta ni'ima. Da'awahum fiha subhanaka allahumma, abunda adda'awarsu a cikin aljanna shine subhanaka allahumma. Bi ma'ana da'awahum, abun idan suna so a kawo musu wani abu. Lahum fiha fakihatun wa lahum wa lakum fiha ma tad'un, kuna da duk abun da kuka kira a kawo muku. Da'awa shine invitation, ka ce a kawo abu, ayi sabin naka. So duk abun da kake so kawai subhanaka allahumma kaza, subhanaka allahumma, sai a kawo. Zuciyarka ta ƙudurta, yanzu kuma sai ka yi godiya ga Allah, ka yabi Allah, sai a kawo maka. Subhanaka allahumma, ka ƙudurta kaza soyayya, sai ka ganta. A'a dafaffiya, a'a farfesun kaji, a'a wane ne, ko zogale ma ce a kawo maka. In ma kindirmo ne kuma a kawo maka. Wannan ita ce aljanna. Kawai subhanaka allahumma, kawai sai kaga an kawo abin da zuciyarka kake so. Subhanaka allahumma, shikenan an kawo abun ko bayan ka gama ci ko ka gama sha, sai ce wa akhiru da'awahum, kuma ƙarshen godiyarsu, ƙarshen da'awarsu bayan sun gama ci ko sha ɗin shine anil hamdulillahi rabbil alamin. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kaga walahul hamdu fil ula wal akhirah, shike da godiya a nan farko da kuma ƙarshe. A can shiga aljannar ma, bayan aljanna sun shiga aljanna, Allah ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suna zuwa yan aljanna sai su tara kofan kawai ta buɗe. Wa futihat, suka ce wawun ɗin can wancan na farko, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat, babu wawun. Saboda me? Sai sun zo za a buɗe, kada a buɗe ainihin ɗan zafi-zafin ya rage. Amma su suna zuwa, Allah ya ce wa futihat abwaba, suka ce wawul hal ne, watan automatically sai ka zo ne sai ta buɗe, ba sai an tsaya ana saki ana ƙirƙir ƙirƙir ba. Shine muke ta koyi da shi a yanzu. Kaga automatic door, automatic window, automatic labule, automatic menene ko hatta gate na gida da yawa mutane suna da automatic ɗinsa a yanzu. Kana takawa kawai sai ya buɗe da kansa. To shine wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum. Sai masu tsaron aljanna ce amincin Allah ya tabbata gare ku, ɗibtun kukan kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidin, ku shiga cikin aljanna na kuna masu godiya ga Allah. Ku shiga kuna masu godiya ga Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Sai su ce aibo da godiya sun tabbatar ma Allah wanda ya cika mana alƙawarinsa. Ba alƙawari ya mana ba, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yaqtulun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah. Wa ya kai Allah cika alƙawari? To ya kuma cika mana. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Suka ce yabo da godiya sun tabbatar ma Allah da ya cika mana, ya gaskata mana alƙawarinsa.
Ya ce zai ba mu aljanna, gashi kuma ya ba mu. Wa awrathna al-arda, kuma a can duniya ya ba mu gadon ƙasa, ya zaunar da mu a bayan ƙasa, na tabawwa'u minha haythu nasha, muna shiga yadda muke so. Wasu ma suka ce a'a, ba duniya ake nufi ba, wa awrathna al-arda ay ardul janna. Allah ya gada mu da mu gidan aljanna, na tabawwa'u minha haythu nasha, muna sauka a duk inda muke so da yadda muke so. Wa ni'ma ajrul amilin. Suna cikin wannan magana sai ce kai madalla, madalla da sakamakon masu aiki, madalla da sakamakon. Sannan wataral mala'ikata hafina min hawlil arsh, zaga mala'iku suna tsaitsaye sun kewaye gefen al'arsh, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq, an riga an yi hukunci tsakanin bayi, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Sai a ce kai, yabo da godiya sun tabbatar ma Allah ubangijin halittu. Kaga walahul hamdu fil ula wal akhirah. Shi yasa ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, alhamdulillahi fatirus samawati wal ardi ja'il al mala'ikati rusulan uli ajnatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha, alhamdulillahi rabbil alamin. Duka waɗannan suna nuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a nan duniya, sannan kuma godiya ta tabbata gare shi gobe kiyama. Walahul hamdu fil ula wal akhirah, shike da godiya, ya cancanci godiya a nan duniya da kuma gobe kiyama. Shine yake cewa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen maganar su bayan sun gama ci, can sun ce subhanaka allahumma an kawo, sun gama ci, maganar za su fashe ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ya ce me?
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
To mu koma waccan ayar da Allah ta'ala ce wa tahiyyatuhum fiha salam. Yace da'awahum fiha subhanaka allahumma, abun da ke da'awar su idan suna so a kawo musu wani abu a cikin aljanna ce subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Sannan gaisuwa da ke tsakanin su, gaisuwa da suke wa junan su yan aljanna in an haɗu da juna shine assalam, assalamu alaikum, salamun alaikum. Haka kuma gaisuwa tsakaninsu da mala'iku ita ma salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku na shigowa koyaushe suna gaishe mu, su gaishe ku ‘yan aljanna, salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku ‘yan aljanna da wannan sakamako da ku samu dalilin haƙurin da kuka yi. Kun yi haƙuri da sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, kun yi hajji, an ce kar ku yi zina, kar ku sha giya, kar ku yi luwaɗi, kar ku yi maɗigo, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, duk kuka bari kuka haƙura. Kuna so kuka daina, duk kuka haƙura. To yau kuma ga sakamako mai kyau, amincin Allah ya tabbata gare ku ya ku ‘yan aljanna bima sabartum, saboda haƙurin da kuka yi a duniya. Allah ya ce fa ni'ma uqbad dar, kai madalla da wannan ƙarshe mai kyau da suka samu. Kaga gaisuwa tsakaninmu da me da ainihin ‘yan aljanna da mala'iku shine salamu. Hatta tsakaninmu da Ubangiji ma shine salam. Ce assalamu alaika ya ahlal janna, assalamu alaikum ya ahlal janna. Sai mu ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Ashe kaga wannan kalma kalma ce mai kyau. Babu wata kalma a duniya da ta kai assalam, babu ta. Dan me? Na farko dai sunan Allah ne assalamu. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalam ko al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Kaga assalamu suna ne na Allah. To kuma da Ubangiji saboda ƙaunar mu da yake yi sai ya ce addinin nan naku na yanka sunana na bashi suna a ciki, sunan addinin ku al-islamu. Sannan ku kanku kuma cikin dai sunan nawa har yanzu kuma na ba ku suna al-muslimuna.
Sannan har yanzu kuma dai sunan nan nawa ku yi amfani da shi wajen gaida junanku, salamun alaikum ko assalamu alaikum. Wannan ni'ima ce, ni'ima ce. To amma menene assalamu? Assalamu suna ne na Allah, yana ba da mai bayar da aminci, mai amintarwa. Ba wanda ke baka aminci in ba Allah ba. Duk kuɗinka bai baka aminci. Kwanciyar hankali baka taɓa samun sa don ka tara kuɗi. Don ka tara kuɗi bai baka kwanciyar hankali. In fact, Allah ya ce ma fitina ne gare ka. Kana tara kuɗi ka shiga fitina. Daga lokacin da aka ce ka tara kuɗi, to ka shiga lissafi. Don zuciyar ƙoƙari take, tana ta addu'a, tana ta fata, tana gurin ina ma a ce yafi haka, ina ma a ce yafi haka. Kuma lissafin ne ya hana ka zaman lafiya. Yanzu a samu nan cikinmu ko cikin almajiran nan wadda ba taɓa riƙe 10,000 na kanta ba, ku ba ta miliyan 1, na rantse muku da Ubangiji ba za ta yi bacci ba. Allah, wallahi tallahi ba za ta yi bacci ba a yau. Kun hana ta bacci. Eh? Kun hana ta bacci. Kuma zai ishe ta ba. Da wannan miliyan ɗin sai ta ce ina ma biyu ne. Ta ƙara, ta sai kaza, ta sai kaza. In ka ƙara kuma ta ce ina ma uku ne, ina ma huɗu ne. Haka ɗan adam yake. Cewa aka yi wani mai kuɗi, wai ya aika aka ce, ya je aka ce a gaishe da wani mutum a asibiti. Shikenan yana kwance a kai, talaka ne ya zo, aka ce ya zo ofis nasa, ko Sani Kwangila ya ƙase ko wane ne, ya zo ofis na ne neman taimakon ɗan 10,000, 20,000. Kawai sai ya ce a bashi miliyan 1. Ana baya sai some. Sai suma miliyan 1 ba, sun sumar da shi. Kuɗi fitina, inna ma amwalukum auladukum fitina. Fitina ce wallahi. Shi saka da mutum ya aiko ce ma, wallahi ba na jin daɗi, ka ji ‘yan murya, ai tura mai da alert. Yanzu nan zai samu sauƙi. Amma kana wani Allah ya sauƙi, Allah ya baka lafiya, wannan addu'a ta yi, amma kana neman ka taimake shi, tura mai ɗan alert, gwargwadon halinsa. Yanzu nan sai ga ya miƙe. Yanzu sai ga ya miƙe. Saboda ita dukiya fitina ce. Wai ka ce ka samu natsuwa da ita don ka samu kaza, wallahi tallahi ba za ka samu ba. Law kana libni adama wadin min zahabin latamanna an yakuna wadani. Da a ce ɗan adam zai samu rafi cike da zinari, a ce an cika mai hall ɗin nan ba abun da ke ciki sai dala, a ce dun nashi ne, wallahi sai ya yi gurin a ce guda biyu ne irin wannan. Sai ya yi guri. Yanzu ku kalli a ce an samu former governor da dala miliyan 850. Dala miliyan 850. Kuma na cewa shi ne almajirinsu. To na so mu ga malaman. Malaman nawa suka tara? In dai wannan almajiri ne a cikin ɓarayin, to ko malaman ɓarayi me kuka tara? Shi yasa ƙasa ta durƙushe. Kuma shi yanzu fa ganin ya kai shi yanzu talaka ne. Ina ma ya sake koma gwamnan nan ya ƙara iba. Haka ne kawai. Lam yabla fahu illa turab, ba abun da yake cika bakin ɗan adam sai ya ji shi kawai ƙasar kabari ta cika mai kabari. Shi kaɗai ne zai ishe shi. Amma wadan ya samu yanzu, wallahi zai gurin a ce ina ma irin shi ne biyu, ina ma uku ne, ina ma huɗu ne, haka zai ta fama har ya mutu. Shi yasa ce alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Haka dai ƙoƙarin tara dukiya, ka tara, ka tara, sai ya shagaltar da kai ka manta Allah har sai ran da ka ziyarci makabarta. Allah ce, "Kalla sawfa ta'lamuna, thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqini latarawunna al-jahim." Da a ce kuna da ilimi na yaqini, da kun dinga ganin wutar jahim a fili da fili. Amma tunda ba ku ganin ta a yanzu, thumma latarawunnaha ainal yaqin, amma za ku ganta da ido na basira. Ranar kiyama sai kun ganta fili da fili. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ba kuna ta tarawa ba, to ku yi ta tarawa. Wallahi sai an tambaye ku ranar kiyama game da wannan ni'iman, wannan tarawan da kuka yi. Dan haka, tahiyyatuhum fiha salam. Abun da yake gaisuwa a cikin aljanna shine assalam. Assalam shine Allah, sunan Allah mai ba da aminci. Al-islamu kuma hanyar da ake samun amincin Allah.
Ba wata hanya da za ka bi ka samu amincin Allah sai ka yi musulunci. Sannan sai ce almuslimuna, su ne masu wannan addinin, masu neman amincin Allah. Ina fata an fahimta. Don haka huwa sammakum muslimina min qabl, shi ya sa muku wannan suna almuslimuna, saboda me? Ku ɗin ne masu neman fata na samun amincin Allah. Allah ka sa mu cikin amincinka. Allahu tabaraka wa ta'ala ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum, da Allah na gaggautawa mutane, watan yana gaggautawa mutane sharrin da suke nema wa kansu, bil khairi, ma'ana maimakon alkhairi suna nema wa kansu sharri, da yana gaggawa da laqudiya bainan, da yanzu an laqudiya ilaihim ajal, da yanzu an gama da su. Ma'ana shine yadda Allah ke gaggawar karɓa mana addu'a ta alkhairi ya ba mu, da haƙƙi yake gaggawar karɓa ta sharri, da yanzu an gama da mu. Ai wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'u bil khair, dan adam fa sai ya tashi wa kansa addu'ar sharri maimakon ta alkhairi. Ka tashi ɗanka ne, ka ce Allah ya tsine masa albarka, Allah wadaranka, Allah ya sa ka lalace, Allah to in ya lalace wa ya in ka tsine masa, wa tsinewa za ta dawo kai? Yanzu ɓarawo zai je ya sata, sai a ce Allah ya tsine wa uwar ɓarawo, me ta yi? Ka gani yanzu tsinuwa ta dawo saboda ta haifi ɗa. To shi yasa ake so lalle ka yi tarbiyya islamiyya, sannan ka yi musu kyakkyawar addu'a. Shi yasa ɗabi'a ta Laraba take burge ni. Balarabe in ka kai ƙoluwa ɓata masa, sai ce hadaka Allah, Allah ya shirya da kai. To mu ɗauki wannan mana, duk yanda ranmu ya ɓaci game da 'ya'yanmu, ce Allah ya shiryar da ku, kai dai Allah ya shirye ka, Allah ya shirya man kai. Wannan sai Allah ya karɓi addu'a, domin addu'a ta uwa, musamman ta uwa, tana da wani irin tasiri zuwa sama. To kuma ku ne sarakunan tsinuwa, ku ne. Yana da wahala ma ga kaga uba yana wa ɗansa faɗa, ko don an fi zama tare da ku ne, kuma yaran sun fi raina ku, saboda ido wa ka saba gani, wanda wa ka raina wanda ka saba gani. Akthariyan 'ya'ya sun fi raina iyaye mata. To wannan zaman tare ya sa sun raina ku, don haka kullum kuna tare da su, kullum dole a yi ta faɗa. To amma tunda kuna yi musu faɗa, a canza faɗan daga tsinuwa zuwa musu shiriya ta alkhairi. Allah ya shirya man kai, Allah ya shiryar da kai, shikenan ka tsira. Hadakar Rahman, hadakar Rahman, hadakar Allah, Allah ya shirya da kai. Don kada ka yi gaggawa yin addu'a, Allah ya dace da Allah ya karɓa kuma ta dawo maka. Sai Allah ya ce fa nadar ladina la yarjuna liqa'ana, muna barin waɗannan da ba sa fatar haɗuwa da mu, fi tughyanihim, suna a cikin girman kansu da jiji da kansu, ya amahuna, suna ɗaimuwa, suna kai da kawo da girman kan da suke ji da shi. Wa idza massal insana dhurru.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
To ga wata ɗabi'a ta ɗan adam, Allah yana so ya bayyana mana ita. Yace wa idza massal insana dhurru, idan wata cuta ko wani bala'i ko wata musiba ta shafi ɗan adam, rashin lafiya ko accident ko abin da ya kama da shi na ƙonewar dukiya, da ana ba wanda zai kira sai mu. Lijanbihi, yana kwance, aw qa'idan aw qa'ima, ko yana zaune ko yana tsaye, za ka yana ta kiran Allah, yayi ta kiran Allah, yayi ta kiran Allah. Falamma kashafna anhu durrahu, amma lokacin da muka kunaye masa wannan masifar, wannan halin da yake ciki, marra ka Allah ya da'una ila durrin masa, sai ya wuce ya shuɗe kamar bai taɓa kiran mu bawa akan wannan cuta da ta same shi. Sai a waye gari kamar ba shi ba ne jiya mai gaya wa Allah, Ubangiji ka taimake ni, in kai man wannan ba zan sake komawa ba, kuma komawa zai yi. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, shine da ana li jambi aw qa'idan aw qa'im. Duk sanda cuta ta samu mutum sai ya kira Allah, amma yana ana wuce wajen shikenan kuma ya manta.
Sai kuma ya shiga wani harkokin, har ma ya shiga saɓawa Allah. Abun ma da ya aikata jiyan nan aka aiko mai da masibar, kuma ya sake koma aikata shi. Wannan ɗan adam ne. Allah ta'ala ka tsare mu. Ya ce ka'an lam yad'una ila durrin massa, kamar bai kiraye mu ba jiya, kamar bai kiraye mu ba ɗazu akan cuta ko masiban da ta auka masa. Kadhalika zuyyina lil musrifina, haka dai aka ƙawatawa masu aikata ɓanna, masu aikata laifi, ma kanu ya'malu, haka aka ƙawata musu abin da suke aikatawa. In mutum ya shiga masifa ya kira Allah, amma kuma da ya fita ga masifar kuma sai ka isko shi wajen sabon Allah. Allah ta'ala ka shirya da mu. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين.
Walaqad ahlakna alquruna min qablikum, haqiqa mun halaka alƙaryoyi, watan ƙarnoni kafin ku, mun halaka al'ummomi kafin ku, mun halaka mutanen Annabi Nuh alayhi salatu wassalam da ruwan tufana, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Haka mun halaka Adawa da ainihin iska, lamma zalamu, lokacin suka yi zalunci. Zalunci ana ai lamma kafaru, lokacin suka kafirta. Haka muka halaka Samudawa da iska, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Muka halaka mutanen Annabi Lot, muka kife ƙasarsu upside down, lamma zalamu, lokacin suka yi zalunci na kafirci. Haka muka halaka mutanen Annabi Shu'aib, lamma zalamu, da suka yi zalunci. Duk al'ummin da suka gabata muka halaka su, mun halaka su ne lokacin da suka yi zalunci. Waja'atum rusuluhum bil bayyinat, manzannin sun zo musu da ayoyi bayyanannu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da ayoyi bayyanannu. Wa ma kanu liyu'minu, amma ba su kasance sun yi imani da abin da muka sauka musu na waɗannan ayoyin ba, sai muka halaka su saboda zaluncin nasu. Kadhalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka din ma muke sakamta mutane masu laifi, yadda muka yi ma waɗancan, haka kuma wanda suka biyo su, su ma za mu sakamta musu. Alam nuhlikil awwalin, ashe ba mu halaka mutanen farko da suka yi kafirci ba? Bala, kai ya Ubangiji. Thumma nutbi'uhumul akhirin, sannan za mu biyo da na ƙarshe idan suka yi kafirci. Allah ce kadhalika naf'alu bil mujrimin, haka muke aikata da duk masu laifi. Allah ka tsare mu. Sai ya ce me?
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Thumma ja'alnakum khala'ifa, sannan muka sanya ku khalifofi masu mayewa. In an ce khala'if, ana nufin waɗancan da suka tafi sai kuka maye masu, kuka maye gurbinsu. Duk wanda kaga ya zama wani abu, ya hau wata kujera ta matsayi, wani ne ya tafi shi kuma ya hau. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Yanzu 'yan watanni da suka wuce baba ne akan kujerar Bila da shi da danginsa noi noi. Yanzu kuma wani ne kuma daban ya zama khalifa. An kawar da wancan, wani ya hau, yanzu sai ekaro ekaso aduka kolo ba. Ba haka ba ne khala'if? Eh? Can da ana jamɓandu na jamɓandu wane ne? No ya sare? Ba haka ba ne? Tunda gwamnati ce akwai su gwaggo a ciki? Ba haka ba? To yanzu kuma ina suke? An sanya wasu khalifofin. To shi ma zai kau, shi ma a sanya wani khalifan. Duk abun da ka gani akwai lokacin da zai ƙare kuma wani ya hau. Wallahi tallahi dole wata rana wani zai wannan tafsirin, ba ni ba, wani khalifa za a saka. Shi ma wata rana wani zai ja bakin, ba mu ba. Wata rana waɗansu za su halarci wannan tafsirin, ba ku ba ne. Khala'if, mun kawar da ku, mun kawo waɗansu. Wannan shine aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. So ka mutu, ɗanka ya gada. Ba ka ganin ma wani hikimar Ubangiji? Ka kalli yadda ɗan adam yake kishin matarsa, amma sai a sa mai khala'if. Ya mutu kuma sai ta yi aure, wani ya zama khalifansa. Yana dare ba a isa ba, ko gidan baka isa ka shiga ba. Amma yanzu kuma haka Allah ya kaddara, ya ce thumma ja'alnakum khala'ifa, muka sanya ku khalifofi. Yanzu abin da kuke rayuwar nan, waɗansu sun yi kafin ku. Gidajen da kuke zaune a kansu da filayen da kuka yi gini a kansu, waɗansu sun yi zama a wajen, yanzu ku ne khalifofi.
Ku ne mamayansu, ku ne kuka zo kuka gaje wajen. Mun sanya ku magada, in ji Allah. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi. Sannan muka sanya ku masu gado a wannan ƙasa, masu gajen waɗansu a wannan ƙasa, min ba'dihim, bayan mun halaka waɗancan. Ga kunan kun zo, kuma za ku tafi, Allah ya kawo waɗansu mutane wanda ba ku ba. Duk daɗewa sai ka tafi wani ya zo. Al-lailu mahama tala la budda min tulu'il fajri. Duk yanda duk nisan dare, gari zai waye. Wal umru mahama tala la budda min dukhulil qabr. Komai nisan rayuwa, wallahi sai an shiga kabari, komai nisan jifa za ta faɗo ƙasa. Duk wannan dogon zamani da kake tunani, sai a waye gari baka nan. Yau ina su Shata, ana Mahadi mai dogon zamani. Dogon zamani ya ƙare yau shekara 20 da nawa. Daga 1999 to date. Shekara nawa? 25 fa. Ina dogon zamani? Ya tafi. Ashe kaga babu wani dogon zamani. Kowa zamanin da Allah ya yi masa gajere ne. Allah ta'ala ka shirya da mu. Linanzura kaifa ta'malun. To kai ma yanzu Odokokun mun baka ne linanzura kaifa ta'mal, mu ga me zaka yi. Abinda zaka sakanta bayan mu kenan daga hawanka. Ni da Allah gaya ma alkhairi ɗaya na wannan gwamnati. Ina challenge har yanzu, a gaya man don Allah alkhairi ɗaya da aka gani a gwamnatin nan. Ni dai ban gan shi ba, kuma ban ce babu ba, amma ni a nuna man ban gan shi ba. A ce ga wani alkhairi ɗaya banda sharri da kuka ta kawo muna. Kun tsananta muna kawai, an cire tallafi, komai ya yi tsada, komai ya canza. To a ga mana alkhairi ɗaya mana. Allah ta'ala, ko kun san shi? Ni dai ban san shi ba. Allah, ina neman ilimi ne, ni almajiri ne. Ku malamai da Allah in kun sani ku bani. Dan kullum ina ta gaya mutane ban gani ba. Kaga in na samu, alhamdulillah. Amma insecurity ya ƙare ne? Talaucin ya ragu ne? Allah ta'ala ka shirya da mu. Allah muna roƙonka ka ba mu khalifofi mutanen kirki. Allah ka taɓa zukatan shugabannin zan masu tausayi, amma waɗannan ba su da tausayi ya Ubangiji. Kowa ya kwashi ‘yar dalarsa shikenan, ya manta da talaka, ya manta da wanda suka zaɓe shi, ya manta daga inda ya fito. Wani ƙauyen su ma tun da ya baro bai sake komawa ba. Yanzu shi da komawa sai kuma an zaɓi ya zo kuma ya ce shi ne masoyinsu. Allah ta'ala ka shirya da mu. Wa idza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, kuma duk sanda aka karanta musu, aka karanta ayoyinmu a kansu, su waɗannan alladhina la yarjuna liqa'ana ɗin nan, duk sanda aka karanta ayoyinmu a kansu bayyinatin, ayoyi bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗannan da ba sa fatar haɗuwa da mu lami lafiya, sai su ce i'ti bi qur'anin ghairi hadha, ka je ka kawo ni qur'anin da ba wannan ba. In dai kai ɗin da gaske kake, canzo mana qur'anin da ba wannan ba, aw baddilhu, ko ka musanya shi. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ni ba abun da yake yiwa ba ne gare ni in iya canza shi, in musanya shi daga karan kaina, ba na iyawa. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni ba na bin komai sai abun da aka yi wahayinsa zuwa gare ni, ni wahayi nake bi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha, duk abun da aka sauka ma shi yake bi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka baya faɗar son ransa. Da a ce annabi zai faɗi, zai ɓoye wani abu ko ya ƙirƙiro wani abu, da ya ƙirƙiro hadisi ko ya ƙirƙiro wata aya, lokacin da aka ce matarsa aka yi mata ƙazafi ta yi zina, sai ya ce ƙarya ake, gashi Allah ya saukar da wahayi. Amma wata ɗaya duk an shiga rikici, Madina ta ɗinke ɗan, ko ina ya zama ya yi zafi, amma baya da ikon ya ce ta yi ko ba ta yi ba. Ya nuna kenan in attabi illa ma yuha ilai.
In akwai abin da manzo Allah zai iya fita a ciki, babu kamar wannan. Amma annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Kuma baya ɓoye abun da aka ce masa ya idar. Shi yasa Allah ta'ala ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo mai daraja, ka ida saƙon duk abun da aka yi wahayinsa zuwa gare ka. Wa in lam taf'al, in kuma baka yi ba, ka ɓoye komi ƙanƙantan aya, fa ma ballagta risalata. To baka fa ida saƙo ba, baka ida saƙon Allah ba. Shi yasa annabi bai ɓoye komai ba. Idan wani ya zo ya ce maka ai ga wani abu addini ne wanda annabi bai yi ba, to ka gaya masa ina son ya ƙaryata aya ne, cewa annabi ya ɓoye wannan abun bai faɗa ba da aka ce ya gaya mana. Yanzu shine aka gaya masa ya kawo saƙon. Ya zama sabon wakilin annabi kenan. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da ya ɓoye mana, ba wani alkhairi face ya so mu da shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Duk abun da yake alkhairi gare ku, manzo Allah yana kwaɗayin sa, ba abun da ya ɓoye mana. Allah ta'ala ya shirya da mu. Da a ce malamai suka ce da a ce akwai wani abu da annabi zai ɓoye na wahayi, babu kamar issue ɗin Zaid da kuma issue ɗin gidansa. Amma Allah ta'ala da ya saukar da wahayi haka ya karanta shi. Ku kallafa don ma kar ya rage wani abu, Allah ya ce qul huwallahu ahad. Ina fata an fahimci magana. Da annabi zai zo, maimakon ya ce huwallahu ahad yanda aka ce ya faɗa ɗin, sai da ya haɗa da ƙul ɗin nan don kare ya ƙul ɗin. Kaga ƙul ɗin shi fa aka ce ya ce, ko ba haka ba? Kaga umarni ne ai, kuma ya riga ya faɗa. Kamata ya kawai ce huwallahu ahad, Allahu samad, ko ya ce a'udhu bi rabbin nas, a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ko a'udhu bi rabbil falaq. Tun shi aka ce ƙul, amma saboda tsananin kar ya rage wani abu sai da yasa aka rubuta har da ƙul ɗin. Yace qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, saboda baya son ya rage wani abu. Annabi bai rage komai ba. Ku kalli ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaid ibn Harithata bawa ne wanda Nana Khadija ta bashi, kuma mutumin Yemen ne, Balarabe ne of course, amma bawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, kuma a lokacin ana adoption, adopted children, sai annabi adopting nashi. Kuma a ƙa'ida na Larabawa, duk ɗan da kai adopting nasa ya zama ɗanka kamar na cikinka, har ma gadonka yana iya ci, kuma zai dinga biyarin sunanka. Sai Allah yake son ya kashe wannan al'ada cewa ba daidai ba ne, ɗan da ba naka ba zai ci ainihin gadonka ba, sannan bai dace ya yi biyarin sunanka ba. Ya ce ud'uhum li'aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. In za ku kira su, ku kira su da iyayen sunan iyayensu, shine adalci a wajen Allah. To wannan Zaid ibn Harithata din, annabi yana tsananin son sa, ya yanta shi, ya zama ainihin maulansa, ya kuma ya yi adopting nasa. Saboda son sa da yake yi, akwai cousin sister ɗinsa, shi annabi, Zainab bintu Jahash, kyakkyawar gaske ce in ana magana kyau, beauty kan akwai shi, both internal and external, da zuciyanta da kuma ɗabi'unta da ainihin wajenta duk kyakkyawa ce. Sai je nema ma Zaid aurenta. To ka san Quraysha na da alfahari, eh, ya za a yi tana ba Qurayshiya, sannan kuma a ce ta aure wanda ba Qurayshe ba? Ina fata kun fahimta. Sannan kuma bawa ne a da, ba ma wanda ya san iyayensa. Kaga abubuwa sun taru kenan. Kamar yanzu a ce ‘yar gwamna a ce ta aure lebar mai ɗaukar kankare, kaga akwai aiki. Ko ‘yar shugaban ƙasa ko ‘yar sultan, tana ji cewa ita ‘yar sultan ce, sai a ce aura mata ainihin ɗan kankare, kuma ba ita ce tana so ba. Zainab ta ce, ya Rasulallah, Shawara ko umarni. Ya ce ni dai ina roƙon alfarma ne. Zaid ɗin nan ɗana ne. Ta aure shi ba don tana so ba, kawai don ta biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo aka yi aure, ta ma aure bai yi daɗi ba, don babu soyayya ba za ka samu biyayya ba. Shi ya saka sai ta dinga masa yanga. Kullum tana masa kallon shi ba baƙwarai ba ne, kuma shi bawa ne, ɗan talaka, ba ma wanda ya san ina iyayensa suke. Don haka sai ta dinga masa yanga, komai gashi nan kullum sai ya kawo complain wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai ɗin kuma Allah yana son sa. Sai aka aiko mala'ika Jibril, aka ce ya Rasulullah, Allah ya ce in gaya maka zaman Zainab da Zaid ba zai yiwu ba, Allah zai kawo ƙarshensa, saboda ana takura masa, baya jin daɗin zama da ita don ta kasa yi masa biyayya, saboda bambancin da ke tsakaninsu. Don haka Allah ce in gaya ma Zaidu zai sake ta, kuma in ya sako ta kai za ka aure ta. Kaga ai akwai aiki kenan. Yanzu an ɗauke shi ɗansa, kuma an san shi ya nema masa auren, sannan ya saki matar kuma shi ya aure. Amma duk Allah yana ƙoƙarin ya kashe waccan al'adar ne. Yau Allah na tuba, ko direban ka ya saki mata ka aure ta, ya zama mai, ya zama abin baɗa a gari. Da haka sai annabi abun ya masa nauyi, yana ta tunanin ya za a yi kada Zaidu da ya saki matan nan. Kullun ya zo sai ya ce Zaid, da Allah kai haƙuri, ka riƙe matarka, ka riƙe matarka, da Allah kai haƙuri, zan mata magana. Ya mata nasiha, mata nasiha, amma babu. Tunda babu soyayyan nan, zaman ba zai yi ba, kuma Allah ya riga ya ƙaddara. To haka dai har lokaci yayi, Zaid ya kasa haƙuri, ta matsa sai ya sake ta, kuma ya sake ta. Yana sakin ta zo ga manzo Allah ya ce don me zaka sake ta? Sai Allah ya saukar da aya. Ya ce don me zaka mai faɗa? Kuma Allah ya gaya maka ga abin da zai faru. Idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Allah ce ka ji tsoron Allah ya Rasulullah. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, yanzu kana koyewa a zuciyarka abin da Allah zai bayyana shi, ya riga ya kaddara haka za a yi. Wa takhshan nasa, kuma ba abin da kake tsoro sai maganganun mutane, a ce ka aure matar yanka, ko ba haka kake tsoro ba? Matar bawanka shi kake tsoro. Wallahu ahaqqu an takhsha, Allah ne mafi cancanta ka ji tsoronsa, tun da shi ya ce hukunta ya ce za ka aure ta, ina ruwanka da mutane? Don haka falamma qada Zaidun minha watara, lokacin da Zaidu ya ce ya sake ta kuma ta gama idda, zawwajanakaha, mun auren ma da ita, inji Allah. Ɗaurin aure ma daga sama, a al'arshi aka ɗaura auren. Allah ne waliyinta kuma shi ne wakilin manzon Allah sallallahu kuma shi ya ɗaura auren, mala'iku ne shaida. Ba wani aure da ake shi. Shi yasa duk yangan na Aisha da ta tashi na wani yanga, ita budurwa so ne yan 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 yan. Sai ce ya Rasulullah, da Allah ina da tambaya, idan kana da raƙuma sai ka zo za ka yi kiwo, ka tarar da fadama, nan fadamar wasu raƙuma sun ci sun rage, nan kuma ba wanda ya shiga, ina za ka sa raƙuman ka? Ya ce inda ba ku. Ya ce watan duk sauran an ci an rage, ita kaɗai ce budurwa kenan. Kai wallahi inda kai da kunna azai. Shine sai Zainab sai ta toshe bakinta, ta ce ya Rasul, ni ina da tambaya, duk cikin matanka akwai wanda aka ɗaura aure a al'arshi? Ya ce sai ke. Ya ce in mutum ya isa ji a ɗauro masa a can mana. Ya ba da. Nana Hafsa ce to ya Rasul, ni dai tambaya ta shine, matanka ɗin nan akwai da ka taɓa saka Allah ya biko da kansa? Ya ce sai ke. Kaga an mai da shi yaro ƙarami kenan. Ita ce ya saka ta kama, Allah ce maza Jibril ka gaya masa ya mai da ita sawwamatan qawwama. Allah ya biko da kansa. Ummu Salama ta ce duk kuna wannan ya Rasul, ni tambaya ta shine, duk cikin matan nan akwai wadda kace kana so ka aura, ta ce ba ta so, ba ta yi, ta yi yanga, ka matsa ka matsa, ya ce sai ki. Na kowa da shi ba.
Ta ce, ya Rasulullah, ni dai ba na iya aurenka saboda shekaru na. Ya ce, shekaru ai na girme ki. To kuma ya Rasulullah, ga matanka yara ne, ni in je dattijuwa da ni duk na haife su. Ya ce, su kike aure ko ni? To ya Rasulullah, gaskiya ina da kishi dai kawai a bari. Ya ce, zan maki addu'a Allah ya yi maki. Kaga ai ya matsa dai. Ta gama yanga kenan. So ala kulli halin, Zaid ibn Haritha ta ɗin nan, in akwai abun da manzo Allah zai ɓoye, babu kamar wannan labari. Amma gashi ya faɗa. Falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Ashe kaga Ubangiji ya sa manzo Allah baya ɓoyewa. Ga abu ya faru a gidansa ba wanda ya sani, daga shi sai fa Nana Aisha. Hafsa ta yi tafiya. Ya jawo kuyangarsa Mariya, ya zo ya yi mu'amala ta a ɗakin Hafsa. Aisha ta gani, kun san mata da gulma. To kuma baya so a ce Hafsa ta zo a gaya mata, ba za ta ji daɗi ba. Sai ce, Aisha, da Allah, da Allah ki rufa min asiri. Ki rufa min asiri. In Hafsa ta zo, kar ki gaya mata. Ta ce to. Wai dan ya ba da cin hanci sai ce, kin ga Jibril ya gaya min idan na mutu babanki zai zama khalifa. Bayan shi ma babanta ma zai zama, kaga cin hanci kenan, a dai rufe baki, amma wallahi bakin bai rufu ba. Shi yasa sirri kai ne wace kai kadai, in dai ba kai kadai ba ne ba a kiransa sirri. Shikenan aka zauna, ana nan makwabciya ta da dama ga ɗakin ta gana na Hafsa, ranar hira ta yi daɗi, ai baki sani ba, babana zai zama halifa bayan mutuwar manzo Allah, ke ma babanki zai, wa ya gaya maki? Aiki manzon Allah ya gaya maki. Ke yaushe aka gaya maki? Ai rana aka yi kaza, aka yi kaza, shi da aka gaya. Kaga asiri ya tono kenan. Ana faɗan wannan magana sai da Jibrilu ya zo ce, ya Rasulullah, maganar da kace kar ta faɗa ɗin nan fa ta faɗa. Ta faɗa. Ta faɗa. Ya shigo kawai sai Hafsa ta ɗaure fuska. Me ya faru ne? Yanzu rasu haka za ka mun? Haka za ka mun? A cikin ɗaki na akan gado na ka ɗauko kuyangarka kaza kaza. Wa ya gaya maki? Shine Allah ta'ala ya bayyana magana. Sai kenan ba sun haɗa mai kai ba. Shine sai ya ce to in ma Mariya ce ma daga yanzu na ma fita batunta, ba zan sake ma mu'amala da ita. Allah ce, ya ayyuhan lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Dan me zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Mariya baiwarka ce, kuyangarka ce, halal malak. Dan me zaka ce ka haramta wa kanka ita? Tabtagi mardata azwajik, dan ka faranta ran matanka, dan neman yardar su? Har da rantsuwa zaka yi? Shikenan sai ya ce, wa idh asarra nabiyyu ila ba'd azwaji haditha. Ka ba su labari da kanka, je ka gaya wa sahabbai ga abin da ya faru. Kuma ya zo ya karanta surar. Da Allah in an yana ɓoya zai bayyana? Tunda sirrin gidansa ne fa. Amma tunda Allah ya ce je ga aya nan, ga Qur'ani nan, haka ya zo ya karanta ta. Wa idh asarra nabiyyu. A lokacin da annabi kenan ni na yi asiri da matata, na yi maganan asiri watan da matata. Ila ba'd azwaji haditha. Falamma nabba'at bihi, lokacin ta ba da labarin, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyanar da wannan labarin gare shi. Arrafa ba'dahu wa arada an ba'd, sai ya zo ya karanta mata sashe, yayi shiru daga sashe. Yace an yi kaza, an yi kaza. Aisha ce, wa ya gaya maka? Ni ban faɗa ba. Ce annabba'ani al-alimul khabir. Masani mai ba da labari shi ya bani labari. Da haka in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir. Shine Ibnu Kathir ke cewa ka ji fa mata biyu kacal aka ce wai rundunar da za a yaƙi da su sai an haɗa da Allah da mala'iku da manzon Allah da iyayensu da mu'mine duka a tara musu biyu kawai. Inna kaida kunna azim. Shi yasa in Allah ya baka mata ta gari ka gode wa Allah. Amma kun gan ku, Allah da ya hore mana ku kawai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ayar yake mana bayani cewar watan suna cewa ya kawo Ƙur'anin da ba wannan ma ko ya musanya shi.
Ya ce a'a, ni ba zan iya ba, in attabi'u illa ma yuha ilai, ni ba na bin komai sai abin da aka wahayinsa zuwa gare ni. Inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoro in na saba wa Ubangiji na, in yi abin da bai ce ba, azabu yawmin azim, ina jin tsoron azaba ta yini mai girma, shine yinin kiyama. Kuma Allah da kansa ya faɗa, ya jakunin sai walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da za ka ƙirƙiro wata zantuttuka, waɗansu maganganu, ka ce mu muka faɗa ko mu faɗa ba, la akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, in ji Allah, wata mun mai mugun kamu, shi mai yamin. Wa da qata'na minhu latin, da mun yanke jijiyar da ke aika numfashi tsakaninsa. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kun ba wanda ya ya kare shi daga cikin ku. A manzon Allah fa kenan, ballantana wani ya zo ya kirkira ƙarya jingina wa Allah. Sai ya ce me?
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Kul, ka ce masu ya Rasulallah, law sha Allahu, da Allah ya so, ma talautu alaikum, da ba zan karanta muku alqur'anin ba. Ganin daman Allah ne ya man wahayi, ya zaɓe ni, ya turo man da saƙo daga wajensa in kaya muku. Wala adrakum bi, da kuma ban kawo muku wannan qur'anin ba. Saboda me? Faqad labithtu fikum umaran, ai na zauna shekaru masu yawa a cikin ku, min qablihi, gabanin saukar da alqur'ani. Dan me ban taɓa yin ƙarya ba? Dan me ban taɓa cewa Allah ya aiko ni ba? Sai da na shekara 40 a cikin ku, har kuna kira na al'amin, mai gaskiya, mai amana, Muhammad. Ba haka ba? Suna kiransa mai gaskiya. To yanzu kuma dan ya kawo alqur'ani sai a ce ƙarya yake yi? Inda ƙarya yake, da tun farko ai sai ya fara shimfiɗa, tun yana ƙarami ya fara nuna cewa Allah ya zaɓe shi. Amma sai da ya kai shekara 40 sannan ya zo ce Allah ya aiko shi nan take. Kai ka san ba ƙarya yake ba. Faqad labithtu fikum umaran min qabli, ai na zauna shekaru masu yawa, har shekara 40 gabanin saukar da alqur'ani a cikin ku. Afala ta'qilun, ba ku hankalta ku gane cewa lalle wahayi ne Allah ya man? Sai ya ce faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Faman azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, fiye da wanda ya kirkira ƙarya jingina ta zuwa ga Allah? Ma'anan ayar ay la ahada azlam, babu wanda ya kai zaluncin wanda ya kirkira ƙarya jingina wa Allah. Don haka idan har na kirkiro abu na ce Allah ne ya aiko ni ko ba shi ya aiko, na shiga cikin mafi zaluncin mutane, kuma ba na cikin wanda za su yi wannan zaluncin. Aw kazzaba bi ayati, kuma zalunci na biyu, babu zaluncin da ya kai a kawo ayoyin Allah kuma ka ƙaryata. Don haka ni idan na yi wa Allah ƙarya, na ƙirƙira ƙarya, na yi zalunci. Ku kuma da ku ƙaryata alƙur'ani kuma kun yi zalunci. Ina fata an fahimta. Don haka faman azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, ay la ahada azlamu, babu wanda ya kai zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, bisa ga wanda ƙirƙira ƙarya jingina zuwa ga Allah ya ce Allah ya aiko shi. Aw kazzaba bi ayati, ko kuma mutumin da ya ƙaryata da ayoyin Allah, babu wanda ya kai shi zalunci. Innahu, kusani, la yuflihul mujrimun, masu aikata laifi ba sa taɓa cin nasara, in ji Allah. Sai ya ce me?
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون.
Wa ya'buduna min dunillahi, su kafirai suna bautar wani Allah, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abinda bai iya cutar da su da komai kuma baya iya amfanar da su da komai. Wa yaqulu, kuma sai ce, ha'ula'i, waɗannan gumaka, waɗannan abubuwan da muke bautawa, shufa'auna indallah, su ne masu ceton mu a wajen Allah. Kul, ka ce masu, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati, yanzu ko ne za ku baiwa Allah labari na abin da bai sani ba a cikin sammai, wala fil ardi, ko a cikin ƙasa? Subhana, Tsarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, daga abin da kuke haɗa shi da shi wajen bauta. Suna bautar abin da bai amfana da su kuma bai iya cutar da su. Yanzu ka ɗauka gumaka da ake bautawa, da Allah suna iya cutarwa? Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a? Dan me zaka bauta abin da baya ji, baya gani, bai amfana da kai da komai, kuma ba zai iya cutar da kai ba? Gunki wannan ba zai iya cutar da kai ba. Sannan mu gangaro a yanzu masu bautar Inyas da masu zuwa Sokoto wajen Ɗan Fodiyo da masu bautar Shehu Tijjani da sauran shehunai, ka gaya man amfanin da zai maka ko kuma cutar da kai da zai yi. Yanzu alal aƙalla da Inyas ya shekara 60 ko 50 da mutuwa, kuma tun da ya mutu ba wanda ya taɓa ganin shi ya dawo ya ce gani na dawo. Amma sai a zo a je a durƙusa ana roƙonsa. Ba ma shi ba, wallahi tallahi hotonsa, na ga mutumin da ya sujuda yana roƙon hoton Inyas. Hoto fa, ba ma shi da kansa ba fa, yana roƙon hoton Inyas. Dan Allah, hoto ma me zai maka? Ko na annabi ne, ballanta Inyas. Shine ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, bai iya cutar da su kuma ba zai iya amfana da su komai ba. Wa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in ma kun kiraye su ba sa jin kiran naku. Wa in sami'u mastajabu lakum, ko sun ji ma ba za su karɓa muku ba. Yanzu inda za su karɓa za ku tsaya ne? Ka zo kana Shehi Inyas ce, wallahi gudu za ka yi. Shi yasa da muka je Senegal, da muka je Kaulaha, Ambassador Salis, muka je, za mu je mu ga kabari, mu ga me ake yi. Muna zuwa sai aka ce, "A'a, sannunku da zuwa, kun kawo koke ko? Eh, tunda kun zo wajen ba matsala, an gama. Yankan wuƙa kenan, an gama. Kai me kake nema?" Ambassador ya ce shi gwamna yake nema. An gama, an baka, ka je ka gaba ba ka gaya masa kawai. Kai kuma fa ɗan ƙaramin? Nace ni ɗan majalisa. Ga nan komai ban zama ba har yanzu. An ce kuma an gama. Wallahi muka shiga makabarta, muka shiga masallacin nan inda kabarinsa, wani na durƙushi ya sa goshinsa yana ta kuka yana roƙon mutumin nan. Nace ambassador, wallahi mu bar wajen nan, kada masifa ta auku muna wajen nan, a zo a ce na mutu a Kaulaha ba mai man sallah ko a to a ce bala'i ya to ina sunnar, a ce duk ƙaryar banza ce, a Kaulaha fa ya mutu ba, wajen kabarin Inyas aka sako wuta ta ƙona su duka. To wannan bala'i kana ji ana roƙon ɗan adam ana kuka, yana shehi ba ni da kowa sai kai, ba wanda zai iya biya min buƙata sai kai, na shiga wani yani ka karɓa ka taimake ni. Yanzu wannan dan Allah wani karɓa masa zai yi? To wannan shine ya da watan ma la yadurruhum wala yanfa'uhum. Sayyidina Umar, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana yana amirul mu'minin, kawai sai aga ya fashe da kuka. Hankalin sahabbai ya tashi. Suka ce, ma yubkika ya amiral mu'minin, me yasa ka kuka? Yana cikin kukan kuma sai ya fashe da dariya lokaci ɗaya. Suka ce, ya amiral mu'minin, bakaita wa dhahikta fi hinin wahid, kayi kuka kuma kayi dariya a lokaci ɗaya. Ma abkaka wa ma abhakaka, me yasa ka kuka kuma me yasa ka dariya? Yace wallahi ba abin da ya sa ni kuka face na yi tunanin jahilcin da muka samu kanmu a ciki kafin zuwan musulunci. Yace mu ne fa muke zuwa daji mu sari itace, mu yi zufa, mu saro, mu zo mu sassaƙa shi, mu yi ɗan butun butumi, mu zo mu aje shi, mu shafa masa mai wanka, sannan mu ci, shi zai biya mana buƙata. Yace abun ya dame ni, na ga irin dabbanci da jahilci da daƙiƙanci da muka yi a da. Yace to amma ga musulunci ya zo. Yace kun san me ya bani dariya? Suka ce a'a. Yace kun san akan yi gumaka, akwai wanda gwargwadon kuɗinka gwargwadon Allahn da za ka yi. Akwai mai Allahn zinari, saboda shi mai kuɗin sai a yi na gold. Akwai mai na azurfa, akwai mai na jarafite, akwai mai na laka, akwai mai na itace. Yace to shi da ya tashi dabino aka je aka cire ƴan ƙwallon dabinon duka, aka daddaka shi, aka mulmula shi, sai aka yi gunki. Zai yi tafiya, in zai yi tafiya sai ya je roƙe shi, kuma sai ya sa shi a cikin jaka. Ya sa shi a cikin jaka, ya kama hanya. Yana cikin tafiya yunwa ta kama shi, sai ya zo ya aje shi a gabansa, ya durƙusa ya mai sujada, ya ce yunwa yake ji.
Gunki yake karbawa. Ya sake mayo a cikin jaka. Ya ainihin ci gaba da tafiya. Yunwa ta matsa wa Umar, ya sake cire shi. To ka taimake ni ka bani mana, yunwa nake ji. Ya ga bai ansa ba, kawai sai haushe ka ba, sai kalle, sai tuna ai dabino, sai kalle hannun sai ya cinye. Bai komai, ya kare kare ɗaya ya cinye. Ya ce sai na cinye dabinon duka kuma abin da ya man. Shi ya sa ni dariya. La yadurruhum wala yanfa'uhum. To idan me zaka bauta abin da bai amfanar da kai ko bai iya cutar da kai da komai? Wallahi tallahi lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Wani shehi, wani wane ne, ba amfanin da zai maka, ba kuma ƙara ka da zai komai. In an wai in an fusata su su haukata mutum ba, duk bokancin boka wallahi bai iya maka komai sai da izinin Allah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Ba sa iya cutar da kowa da komai sai da izinin Allah. Kuma izinin da yake ba su talala ne, su su yi alfaharin cewa sun ci nasara, kai kuma Allah ya jarrabe ka. Ya zaka koma wa Allah ko kai ma zaka je wajen bokan ne? A wurin da bokanci da bokanci ka fada bata. To shine yake cewa ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wa yaqulun, kuma suna cewa haula shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne masu ceton mu a wajen Allah. Haka suke ɗauka cewa wai su in ya za su cece su ranar kiyama. Shehu Tijjani zai cece su ranar kiyama, Abdulkadiri zai cece su ranar kiyama, Shehu Dan Fodiyo zai cece su ranar. Sanda muke yara ai an yi lokacin da mutane da dama mutum zai faɗi ce Shehu Dan Fodiyo, ko ka ji ya ce dan kuba da zati, ko ya ce hubbaren Shehu, ba ma Shehu ba har hubbaren sa. To kaga wannan ai bata ne. Ka tashi faɗuwa, wa ya kamata ka kira? Allah. Wa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billahi. Annabi ce in zaka roƙi wani abu ka roƙi Allah, in zaka nemi taimako nemi taimakon Allah. Ka ce bismillahi ko ka ce ya Allahu. Ka je ga annaba duka da suka shiga masifa, me suka kira? Allah. Annabi Yunus za mu cimma kisarsa, da ya fada kifi me ya faru? Me ya faru? Yace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Dan me bai kira sarkin ruwa ba? Dan me bai kira aljanar ruwa ba? Dan me bai kira sarkin kifayen duniya ba? Ya ce ma sarkin kifaye ka zo ka cece ni, dan uwanka kifi ya haɗe ni. Amma sai ya kira jalla jalaluhu wa taqaddas as-sama'u. Allah ya ce fastajabna lahu, muka kuma karɓa masa, wa najjaynahu min al-gham, muka fitar da shi daga cikin bakin cikin da yake ciki. Yace kadhalika nunjil mu'minin, haka muke tsirata duk mai imani. In ka koma Allah haka zai ma mafita. Amma ka je kai ta hauka kiran wani Allah kana ta shirme, ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, suna cewa wannan su ne masu ceton mu a wajen Allah gobe kiyama. Qul atunabbi'una Allah, ka gaya musu yanzu ku ne za ku baiwa Allah labarin abin da ya dace? Bima la ya'lamu fil ardi wala fis samawati wala fil ard, kuna son gaya ma Allah abin da bai sani ba ne a cikin sama da ƙasa, bayan ba abin da yake boyuwa. La yakhfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, ba abin da yake boyuwa ga Allah a cikin sama da ko a cikin ƙasa. Sai ya ce me? Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbatar ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, daga abin da suke haɗa shi na shirka. Sai ya ce me?
وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون.
Wa ma kana nasu, mutane ba su kasance ba in ji Allah, illa ummatan wahidatan, face al'umma ɗaya. Annabi Adam, dukkan mu daga annabi Adam muka fito, da kuma maman mu Hawwa'u. Dukkan mu ƴaƴan annabi Adam ne da Hawwa. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku daga Adam ne. To aka haifi ƴaƴa kafin ƙabila ya zo shedan ya ja shi da nashi ɓangare, ai dukkan mu da tauhidi. Kuma annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane ɗa ana haifiyarsa ne da tauhidin kaɗaita Allah. Duk wanda ya zo duniya Allah ɗaya ya zo da shi, ya zo da niyyar bauta Allah ɗaya. Fa abawahu, sai dai iyayen mutum yuwahhadanihi, ko su mai da shi ba Yahudi, wa aw yunassirani, ko mu sai da shi ba nasari, aw yumajjisani, ko mu sai da shi ba majusi. Duk wanda ka sani musulmi ake haifuwarsa, duk wanda ka sani ummatan wahida, tun can farko al'umma ne guda ɗaya. Amma me ya faru?
Fakhtalafu, sai suka samu saɓani tsakaninsu. Wannan suka bi addinin Musulunci, wannan kuma suka kafirta. Sai Allah ya ce watan walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba don kalma da ta rigaya daga wajen Ubangijinka ba cewa ba zai hukunci ba sai an je kiyama. Laqudiya bainahum, da Allah ya hukunci tsakaninsu, an fitar da masu gaskiya, a fitar da wani makaryata. Ba don Allah ya alkawarin sai an je lahira ba, da Allah zai nuna suwaye akan hanya ta gari. Man ashabu siratis sawi wa man ihtada. Sai Allah ya bayyana domin zai halaka kafirai, ya darkake su a gaban musulmi, kuma a bar musulmi kadai. Amma alkawari Allah ya mana ta hanyar addu'ar manzon mu alaihi salatu wassalam. Amma kaga al'ummomin da suka gabata, ai an halaka waɗansu a gabansu. Fir'auna an halaka shi a idon Annabi Musa da mutanensa. Annabi Nuh an halaka mutanensa a gabansa da suka yi imani shi. Haka Annabi Hud, haka Annabi Salih, haka mutanen Annabi Lot da sauransu. Dukkan su an yi sun gani. Amma mu daraja annabin mu da addu'ar da ya muna cewa ya Ubangiji, kada ka halaka wannan al'umma tawa, duk taɓargazar da za ta aikata sai an je kiyama. Shi yasa tarawa ake yi. Hikimar manzo Allah shine la'allahum yatubun, ko da sun tuba, in ka tuba shikenan sai ka sha. To amma in ka bari baka tuba aka je kiyama, a kar ka yi zaton cewa Allah bai sani ba ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku taba tsammani Allah bai san me azzalumai ke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Yana masa jinkiri ne zuwa yini wanda idanuwa ke fitowa ƙuri-ƙuri, inji Allah. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. A ranar da zuciya za ta fito a fili tana bugawa kamar yadda ka san bugawar ganga, haka za ta dinga halbawa kamar balan-balan saboda tsananin tsoron kiyama. To wannan yini ne Allah ya ce zai jinkiri sai ranar zai hukunci. Amma in ba don haka ba, laqudiya bainahum, da Allah ya hukunci tuntuni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi ma fihi yakhtalifun, da ya hukunci cikin abin da suke saɓani a kansa. Kun ce ku ne akan gaskiya, Kiristoci sun yi akan gaskiya, a'a Izala ce akan gaskiya, ɗariƙa ne akan gaskiya, a'a kaza ne akan gaskiya. Da yanzu ba don wannan alƙawarin da Allah ya fitar da masu gaskiya ya halaka marasa gaskiya. Amma ya riga ya alƙawari an jinkirta sai ranar kiyama. Sai ya ce mai
ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه، فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Wa yaquluna, kuma kafirai na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula unzila alaihi ayatun, dan me ba a saukar masa wata aya ba, dan me wata aya ba ta sauko a kansa ba, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa. Ai mun samu labarin a Samudawa, Annabi Saleh an ba shi raƙuma. Mun samu labarin Annabi Isa na tayar da matattu, na warkar da makafi da kutare da sauran abubuwa. Mun samu labarin Annabi Musa na da sanda mai zama macijiya, kuma yana da ainihin hannu mai haske. Shi ina tashi ayar, don me ba a saukar masa ba? Har ma suka yi challenge na suka ce in ya isa ya kawo masu aya. Kai abin da ma muke so, muna so ainihin dutsen Safa ɗin nan, in dai kai manzo Allah ne, a mai da shi zinare magani mana. Ka yi addu'a kawai koma zinare. Ka ji makwaɗaita, watan ku kwashi kuɗi, to an ƙi. Shi ne Allah ta'ala ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibalu aw qutti'at bihil ardu aw kullima bihil mauta. Da a ce akwai qur'anin da za a saukar a tafiyar da duwatsu da su zama zinare, ko a yi magana da matattu da shi, ko a rayar da matattu da shi, ya ce to lakana hadha alquran, da wannan qur'anin ne. Amma Allah bai ga dama ba, saboda ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, ba ma aiko aya sai tsoratarwa. Watan Samudawa da aka ba su aya da suka ƙaryata, me ya same su? Aka halaka su. Duk wanda aka kawo aya, walaqad atina thamudan naqata mubsiratan fadhalamu biha, mun baiwa Samudawa aya bayyananniya, suka yi zalunci, suka kafirta, muka halaka su. To kuma idan muka ba ku ayar da kuka nema, idan ba ku yi imani, halaka ku za mu yi. Kuma annabin ku baya so a halaka ku, shi yasa aka ƙi ba annabi ayar. Amma akwai mu'jiza ayar ta kai Alqur'ani? Ai ga ayar nan an ce ku kawo irin sama na, in kun isa.
In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. To tunda har kuka kasa kawo Alqur'ani, ya nuna aya ce. Kuma babu aya babba irin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu da rubutu ba, amma ya zo da abin da ya gagari masu karatu da rubutu. Duk ga sunan, duk wayewar Turawa da duk technology na sun kasa producing Alkur'ani. In kuma sun isa su yi, ina American Quran da aka dinga yawo da shi kwanakin baya, shekarun baya, ana American Quran? Ka sake jin labarinsa? Saboda ba na gaskiya ba ne. Wannan Qur'anin shi kaɗai ne wanda yau ɗin nan inda za a kwashe shi duka a zuba a cikin teku ko a ƙona su duka, wallahi sai akwai wanda sun haddace shi from A to Z, za su kawo shi kuma a sake rubuta shi yadda yake. Kuma yadda yake a Najeriya, haka yake a London, haka yake a America, haka yake a Saudiya, haka yake a Palestine. Duk Ƙur'anin guda ɗaya ne. Bible naku fa guda ɗaya ne? Ku ce ku kalla Bibles ga sunan da yawa, New Testament, Old Testament, wane ne Testament? Aka zo aka ce an yi King James Bible. Aka zo aka ce King James Bible ma an yi Revised Standard Version, wanda wai wancan King James Bible wai an gane akwai 50,000 mistake a ciki. To mu kuma la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Me ya saka? Allah ne ya ce zai tsare kayansa da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan alƙur'ani kuma za mu tsare kayan mu. Shi ya saka yanzu baka isa ba, duk limancin limancinka, in kai kuskure sai an gano kai kuskure. In kuma kin isa, je ki kira aiki mai zuwa nursery school, mai zuwa islamiyya, ki zo ki ce alhamdulillahi rabbil alamin ghairil maghdubi, wallahi sai ta ce mama ba haka ba ne. Saboda Qur'ani ne, Allah ya ce zai tsare kayansa, ba wanda zai canza shi. Ko wasali ma ka canza sai an gane ka canza shi, saboda tsaro da Allah ya masa. To don me za ku ce ya kawo aya? Suka ce lan nu'mina laka hatta tafjira lana min al-ardi yanbu'a. Mu ba za mu yi imani da kai ba sai ka zo mana ƙasa tana bubbugar da ruwa, yanda muke saharan nan mu ga kai an baka gona, gashi nan ruwa na ta fita, ka samu ƙorama, sai mu yadda kai manzo Allah ne. Amma da mu da kai duk muna cikin sahara, kuma ka ce ba wani bambanci, ka ce kai manzo Allah ne. Aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi sama, ko kuma ganka kana da wani gida na zinari, a sa mala'iku su gina ma gidan zina, yawwa, ka bambanta da mu, mun yadda kai manzo Allah ne. Wa tarqa fi sama, ko mu gan kana takawa ba tsani, kana takawa zuwa sama. Suka ce ma in ka je saman ma, walan nu'mina laka walan nu'mina liqiyaka, ba mu yadda da takawa taka ba, hatta tanzila alaina naqra wa kitaban naqra, har sai ka kawo mana littafi daga saman mun ga ka sauko da shi ka karanta mana. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Kace tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ni fa ba kowa ba ne face mutum amma manzo. Shine suke cewa ya kawo aya min rabbi. Fa qul innamal ghaibu lillahi, kace gaibu sanin abun da ke ɓoye na hannun Allah. Amma fantaziru, ku ci gaba da jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ina nan ina jiran me zai sami, kuma ku jira ku ga me Allah zai yi da ni, me zai yi da ku. Kuma sun gani, sun gani a yaƙin Badar, sun gani a yaƙin Uhud, Allah ya nuna musu aya. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.